Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. A yau na zo muku da wani sabon website ne wanda ake samun kuɗi da shi cikin sauƙi. Wannan website ɗin, idan kuka bi mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon, za mu nuna muku yadda za ku yi rijista da kuma yadda ake musu aiki ake samun kuɗi. Kuma website ɗin suna biya ne in dala suke biya, da dala suke biyan kuɗin su. Za mu nuna muku duk yadda za ku yi da registration da kuma yadda ake withdraw da komi da komi a cikin wannan website ɗin. Kuma akwai na free, akwai na kuɗi. In kana so za ka yi na free, in kana so za ka yi na kuɗi. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu shiga don in nuna muku yadda za ku yi rijista da kuma yadda za ku rinƙa musu aiki da komi da komi. Ku biyo mu sannu hankali a cikin wannan bidiyon. Kai tsaye mu shiga bidiyon. Da farko idan ka shiga link ɗin, za mu ajiye muku link ɗin a description. Zai kana danna link ɗin, zai kawo ka guri kamar haka. Nan inda za ka yi rijista kenan. Da farko za ka sa number wayanka a nan. Bayan ka sa number wayanka, in ka sa number wayanka daga nan, sai a nan za ka sa password naka. In ka sa password, abun da ka sa a na farko shine za ka sa a na biyu. Misali, ka sa number waya, password, nan ma ka sa wannan password ɗin. Nan invitation code, wanda zan bar muku a description na wannan bidiyon domin ku ga yadda ku ɗauke shi ku saka. Saboda in babu wannan, rijistan ka ba zai ba. Kawai kana gama sai ka danna nan rijista. Kana danna shi kenan, za ka shiga cikin website ɗinka. Na riga na yi rijista kawai already, zan shiga cikin account ɗina kamar yadda kuke gani. Kai tsaye yanzu bari na shiga cikin account ɗina. So idan kuka bi mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon, za ku fahimci duk yadda wannan website ɗin yake aiki da kuma yadda za ka yi withdraw da kuma yadda za ka yi komai da komai. Ana biya ne da dala kamar yadda na yi muku bayani a baya. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun shigo cikin wannan website ɗin, za ka kalle shi kamar haka. Kun ga balance ɗina ga can zero. Zan nuna muku duk yadda ake aikin da yadda ake deposit. Nan gashi ne yana home kenan idan muka duba daga nan. So wannan shine menu, wannan shine menu kenan inda za ka ga kamar nan gashi nan kun ga menu. Nan gashi nan yadda website ɗin suke, kuma su ma suna da irin in ka gayyaci mutum a rinƙa baka abun nan bonus irin kun gani gashi nan daga ƙasan ka har daga na ɗaya har zuwa na uku za ka rinƙa samun bonus. Na farko za ka samu 0.8, na biyu za ka samu 0.4, na uku za ka samu 0.1. To gashi nan har level level dai duk level ɗin da mutum ya yi. So ba tare da ɓata lokaci ba, ku rinƙa bin mu sannu a hankali. Nan kuma shine crypto wallet kenan, ma'ana inda za ka je ka saita hanyar da za a biya ka kuɗi. Kamar da na muku bayani, ana biya ne ta abun nan da dala. To suna biya ne ta cikin ko Trust Wallet ɗinka ko kuma cikin Binance ɗinka ko wata dai exchange da kake da ita. So zan nuna muku yadda za ku saita hanyar da za ku biya. Kai tsaye in ka danna wannan guri kamar yadda kuke gani a nan, sai ka saka number wayanka. Kamar yadda kuke gani a nan, za ka sa number wayanka. Nan za ka saita hanyar da za a rinƙa biyan ka kuɗi ne a wannan website. So bayan ka sa number wayanka a nan kuma, sai ka saka contact address ɗin da za a rinƙa tura ma coins ɗinka. To kai tsaye zan shigo Binance ɗina. Kai in baka da Binance, za ka iya kai amfani da Trust Wallet ɗinka ko wata dai exchanger ko irin su Roqqu da sauransu. So kamar yadda kuke ganin, za shiga Binance ɗina, sai yanzu in danna kan wallet. In ka danna kan wallet, sai ka yi searching ɗin USDT, tunda da dala suke biya. Za ka danna nan USDT, za ka yi searching na USDT. Kuma abun nan wanda za ka saka, za ka ga akwai USDT, za ka ga akwai ERC, akwai BEP20. To TRC20 ake sawa, TRC20 kamar yadda kuke gani yanzu zan yi searching, kun ga wannan USDT. So idan ka buɗe kamar haka, kun ga na farko, kun ga ERC20, kun ga BEP20. Wannan za ku saka TRC20 saboda ta shi ne ake biya. Kun ga gashi nan na danna kansa, sai ka zo ka yi copy link ɗinka haka. So bayan ka yi copy na link ɗinka na wannan exchanger ɗin ko a Trust Wallet ne, sai ka yi searching ɗin TRC, saboda na san an fi yawanci mutane suna amfani da Trust Wallet. So sai ka zo ka yi pasting ɗinta a nan.
Bayan ka yi paste nan, za ka sa password naka na withdraw. Sai ka sa password naka na withdraw a nan ma ka confirm ɗinsa ka sa shi. In ka ga dama za ka iya amfani da password guda ɗaya da ka yi register, za ka iya ka yi aiki da shi. Kana gama sai ka danna save ɗin nan, ka danna save. So gashi nan, sai ka danna yes. So kamar yadda kuke gani yanzu za ku ga register na zai kammalu normal. Na riga na set hanyar da za a yi biya ne, sai ka danna save a nan. Already duk sanda ka tashi kawai withdraw za ka yi kai tsaye na amount ɗin da kake withdraw. Kuma minimum ɗin abun da ake iya cirewa $2 ne. Za ka iya yin withdraw duk sanda ka yi aiki. Ana yi musu task abun nan order ne guda 30. Duk sanda ka gama, in ka ga dama za ka yi withdraw a tura ma dalanka account ɗinka. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan mun riga mun setting wannan. Nan kuma in ka danna wannan shine abun nan team naka kenan, irin duk mutanen da ka yi inviting za ka kalle su a nan tun daga level 1 har zuwa level 2 to 3. Za ka rinƙa samun wani bonus a duk sanda suka yi aiki. In har sun yi upgrade, duk sanda suka yi aiki za ka rinƙa samun wani bonus. So kamar yadda kuke gani, kun ga team ɗin na 00 saboda yanzu ne ni ma na shiga website ɗin. So gashi nan kamar yadda kuke gani. Nan kuma in ka danna nan zai nuna maka bidiyo ne yadda za ka buɗe, za ka yi verifying Binance ɗinka, da yadda za ka yi musu recharging, da yadda za ka yi musu aiki. Komi da komi za ka gani a wannan gurin a cikin wannan bidiyon. Komi da komi za ka kalle shi idan ka biyo nan. Za ka kamar irin suna koya maka ne yadda za ka yi aiki da website ɗin. Wannan kuma link ne kamar yadda kuke gani. So gashi yanzu a mun dawo home, ina nuna muku abun ne ɗaya bayan ɗaya. Idan kuka bi mu sannu a hankali insha Allahu za ku fahimta. So nan kuma kun ga level na farkon nan, wannan na free ne, sau ɗaya ake yin sa a rana. Wannan shine level 2, wannan shine na kuɗi kenan. Wannan shine abun nan level 2 kenan. So za mu nuna muku yadda duk za ka yi in ka ga dama duk wane level kake so za ka yi farawa. Akwai na $10, akwai na $50 da sauransu dai. So wanda dai daidai ƙarfin kan da za ka iya. Wannan kun ga irin tsare-tsaren su na irin bonus ɗin da mutum yake samu a duk wanda ya riga ya registration da su. Kuna ganin gashi nan, kuka duba a nan. Kuka duba wannan hoton da kyau, za ku in kuka tsaya kuka karanta za ku kalla duk wasu bayanai masu muhimmanci irin alherin da ake samu a ciki. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So nan gashi nan kuna gani daga level 1 ɗinka har zuwa level ƙarshe. Kun ga irin kamfanonukan da suke aiki da su irin su Amazon, Alibaba, waye da sauransu. Duk za ku kalle su a nan. Da su ne suke aiki su wannan website. To kamar yadda na faɗa muku dai, wannan sabon website ne. Mutum zai iya ya fara gwadawa ko da na free ɗin ne. In ka ga za ka iya, ka kana da hali, za ka iya ka gwada sa kuɗi. Wannan kuma inda za ka yi magana da customer service ne, ko da in ka yi je baka fahimci wani abu ba, nan ne da za ka yi magana da customer service. In ka danna can zai baka. So wannan kuma daga nan da na danna referral link ne inda za ka copy link ɗinka. Za ka gani a rubuce ma referral link. Nan ga copy link, nan kuma ga abun nan invitation code wanda na ce zan ajiye muku shine nan kenan. So ga shi nan kamar da kuke gani muna bin abun dalla dalla. Wannan withdraw, nan kuma recharge. Ga inda za ka withdraw, ga inda za ka recharge. So kai tsaye yanzu bari mu nuna muku in mutum zai yi recharge yadda zai yi. Nan ga shi nan daga $10, $50 har zuwa sama dai. Da yadda ka ga dai za ka iya yi yadda ka san dai ba za ka ji ciwon kai ba. So yanzu bari mu gwada recharging na level 2. So ga shi nan in ka danna nan yanzu za mu nuna muku za ka recharging kai tsaye. Yanzu za mu yi recharging. So ga shi nan kuɗin da za a ɗauka shine $50. A nan kuma ya bai wuce irin 0.0 wani abu. Sanda kai wannan za ka rinƙa samun $2 point wani abu ne. So ga contact address za ka kwafa ka je ka saka wannan kuɗin ɗin. Gashi yanzu na yi copy na shi kamar da kuke gani, ga kuma amount ɗin. Bayan ka yi copy contact address ka yi pasting, za ka zo ka yi copy na amount ɗin ka je ka yi pasting. Yanzu gashi na yi copy, zan je ni na yi na tura. Kada bidiyon ya tsawo, yanzu bari in shiga na je na yi deposit mu dawo cikin bidiyon. So gashi nan za mu dawo cikin bidiyon, za ku gani. Kun ga gashi na yi deposit na $50. So gashi nan na yi deposit. So daga nan kuma idan ka zo za mu nuna muku yanda za ka yi order to level 3 a level 2. Wancan na free ne, wancan wannan na kuɗi. To Gashi nan wannan level shine muka yi upgrade yanzu. To za mu nuna muku yadda ake aikin kai tsaye. Za ka zo ka danna nan. To kai za ka iya yin daidai yadda ka ga, ba za ka iya takura ba. Kamar da nake faɗa muku, yanzu ka danna nan shine kana aikin ɗin kenan, kana aikin ɗin kenan. So haka ake yin order ɗin. Kun ga wannan shine na level 2 ne na yi. Level 1 in kai rijista za ka iya yin na farko ba tare da ka sa kuɗi ba, amma na rana ɗaya ne. Order guda 30 kamar yadda kuke gani, wannan guda 30 kowane rana za ka rinƙa earning. Kuma kana gama ka ga dama za ka iya sai ka yi withdraw ɗin iya abun da ka samu na wannan aikin da ka yi. Kun ga gashi nan. So haka dai za ka rinƙa yi. Kun ga daga can sama gashi nan za ka rinƙa yin order da kun gani guda 30, yanzu guda 9 ne na yi. Zan ɗan yanke bidiyon kada yayi tsawo, sai mu ci gaba in nuna muku yadda abun yake. So gashi nan yanzu za mu zo mu nuna muku yadda za a yi withdraw da komi da komi insha Allah.
Idan ka tashi yin withdraw, sai ka zo kaman daga nan. Kun ga yanzu gashi nan muna da $2 kenan, $52, wanda aikin da muka yi yau shine wannan dala biyun ɗin. To za mu yi withdraw ɗin dala biyun, bari ku ga. Sai ka zo ka danna nan withdraw, sai ka danna wajen withdraw ɗin nan. Wannan kuma shine inda dai za ka yi ma customer service magana, gashi nan wancan gurin. To mu yanzu za mu yi withdraw. Idan ka samu wani matsala ne, sai ka tuntuɓi customer service nasu a nan. Nan can kuma wajen recharge. To mun danna wajen withdraw ɗin, gashi nan muna da $52. So sai ka zo daga nan, a gashi nan daga nan sai mu sa $2 ne minimum withdraw ɗin. Za ka iya cire $2. Idan ka cire ya fi $2, to ka rusa upgrade ɗin. Sai ka sa wancan password naka da muka nuna inda mutum zai saving nasa na withdraw tun a farko wajen yin rijista da shi hanyar da za a biya ka kuɗi kenan. So bayan ka saka wannan password ɗin daidai a nan, daga can ƙasa gashi can, daga nan gashi nan da ka sa withdraw, kawai sai ka danna shi haka. Za ku ga kana danna, kun ga withdraw success, ya riga na yi withdraw kenan kamar yadda kuke gani. So idan kuka duba yanzu da za mu ɗan refresh, kun ga an cire dala biyun ɗin ma a can. So kun ga gashi nan an cire ta, ya zama $50 ya rage a cikin shi wannan website ɗin namu. So gashi daga nan, in ka duba wannan withdraw request ɗin nan ne. So za ka kalla gashi nan mun yi withdraw ɗin na ɗaya kenan. Kun ga gashi nan zai ma gashi nan yana abun nan. So gashi nan abun nan amount ɗin $2. To yadda ake yin withdraw kenan da yadda ake yin komai da komai a cikin wannan website ɗin. So kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku yi mana liking, ku share don ƴan uwa su amfana. Ku danna mana subscribing don ci gaba da samun sabon bidiyo. Nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo.